Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Ramadana mai duban albarka, hijira na da shekara 1447. 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, 26 ga watan Fabrairun shekara ta 2026. A kwana a tashi kwanaki 946, kwatankwacin watanni 31. Cani da shi da kwambaganin shi da wanda ya ingiza shi suka aiwatar da wannan aiki ke ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi. Muna amfani da wannan dama mu yi tawassali da sunayen Allah masu tsarki ya kare zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da kuma sauran bayan Allah waɗanda ake ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili, irin su Minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari da kuma sauran 'yan jarida daban-daban na ƙasarmu da kuma sauran jama'a da suka haɗa da irin su Musa Mummuni da dai sauransu, ba tare da 'yan uwa da amannan arzikinsu da kuma iyalansu suna da labarinsu cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amurra ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon hancakalar da su da Cani da shi da kwambaganin shi suke ta yi suna ƙarawa, amma girman kai da kwaɗin rai sun hana su su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba. Shekaran jiya 26 ga watan Fabrairun nan da ta gabata, cikin jihar Tillabéri a ƙaramar hukumar Anzuru, wani abin asha ya faru sakamakon kutsen da 'yan ta'adda na ƙungiya ta État Islamique suka yi cikin garuruwa daban-daban da yawansu ya kai huɗu ƙarƙashin ita hukumar ta Anzuru. Garuruwan da suka haɗa da Dukku Makani, Dukku Dinje, Dukku Kwaratagi da Dukku Sarau. 'Yan ta'addar sun yi sanadiyar hallakar rayuwar mutane da ke aiwatar da aikin sa-kai da ake kira da suna milis da yawansu ya kai 26. Wannan ba shi ne karo na farko irin waɗannan abubuwan asha ke faruwa a wannan yanki sakamakon matakin da al'umma suka ɗauka na su ba kansu kariya da kansu da kansu, kasancewar babu jami'an tsaro FDS da ke zauwa su ba su agajin gaugawa, hare-hare ake ta kawowa babu ƙaƙƙautawa. Sai kuma wani abin ashanda a tarihin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da ɗai ba a taɓa ganin faruwar irin shi ba, shine mai da arewacin ƙasarmu ta Nijar da aka yi a matsayin wani dandali na fafatawa. A ranar 24 ga watan Fabrairun nan da ta gabata, aka yi wani ɗoki ba daɗi tsakanin ɓangarori biyu 'yan tawaye na kudancin ƙasar Libya masu goyon bayan gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma waɗanda ke goyon bayan ƙungiyar tawayen Benghazi ƙarƙashin jagorancin Marshal Haftar. Al'amarin ya faru cikin ƙasarmu ta Nijar a ranar Talata, washe garin wayewar sahiyar Laraba, 25 ga watan Fabrairun da ta gabata. Har ila yau aka ci gaba da fafatawa tsakanin ɓangarorin biyu a wani wuri da ke da nisan kilomita 200 idan aka taso daga iyakar ƙasar Libya har zakkuwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Wurin yana da suna Wadi Shema. Ba fafatawar tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna na ƙasar Libya ba ke da ciwo. Keta irnin da kuma 'yancin wannan ƙasa tamu mai duban albarka da aka yi a taso tun daga cikin ƙasar Libya taƙim-taƙim sai cikin ƙasar mu ta Nijar. A zo a mai da ƙasar mu ta Nijar dandali na fafatawa. To ƙaƙa aka yi wanga karen aiki na cin zarafin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ya kwaru? Tani da shi da kwamba ganin shi shiru kake ji, ba batu ba labari.
Alhali akwai kasancewar ƙungiyar tawayen ƙasar Chadi cikin ƙasar mu ta Nijar, waɗanda Cani ya ba su sansani na musamman, ƙungiyar tawayen da ake kira da suna CCMSR da kuma FAC. Idan ba a manta ba, an yi wani karan batta ranar 31 ga watan Janairun da ta gabata a cibiyar tsaro da ke da nisan kilomita 8 kamo daga iyakarmu da ƙasar Libya kuwa wurin da ake kira da suna Tomo. Dakarun tawayen ƙasar Libya ƙarƙashin jagorancin Marshal Haftar suke da sansani a wurin nan. Shi ma wannan keta hakkin ƙasa ne. Wannan abun da ya faru shine jayo wanga faɗan da aka yi shekaran jiya can da ta gabata. Su dakarun na Haftar sun zo ɗoka fansa ne su amshi fursunonin da ake garkuwa da su sakamakon wancan kwaɗa da aka yi ranar 31 ga watan Janairun da ta gabata. To zuwa gare ka ya kai Cani da ke gayin kwardone, ka ce wuri kaza nan ne ke da kwai dakarun ƙasar Faransa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin ko kuma cikin makwabciyar ƙasar tarayyar Najeriya. To bari mu baka kwardone irin na gaske da gaske inda dakarun ƙasashen waje ke da sansani cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma dakarun ga ƙungiyoyi ne na tawaye. A wannan wuri mai nisan kilomita 200 nan ne dakaran Haftar suka kawo hari ranar 25 ga watan Fabrairun nan ga ƙungiyar tawayen nan da ake kira da suna Révolutionnaires du Sud ƙarƙashin jagorancin Koshiwar Dugu. Wurin da abin ya faru tsohuwar cibiyar dakarun ƙasar mu ta Nijar ce, wadda ƙungiyar tawayen ƙasar Chadi CCMSR ke da sansani a halin yanzu. Ita wannan ƙungiyar tawayen ƙasar Chadin tana da wani sansani da ke da nisan kilomita 90 arewa maso gabascin Madama, nan ma wata tsohuwar cibiyar jami'an tsaro FDS kinmu ce. Wurin ana kiran shi da suna Ashaluma. Sannan kuma suna da wani sansani a wurin nan da ake kira da suna Yuyuma, mai nisan kilomita 45 gabascin Dawatumi. Akwai wani wuri da ake kira da suna Emululu, yana da nisan kilomita 9 da wani wuri da ake haƙar zinariya. Har ila yau, ita wannan ƙungiya ta 'yan tawayen ƙasar Chadi tana da wani sansani a wani wuri mai nisan kilomita 23 da Cibarar Katan, wurin da ake haƙar zinariya. To wannan sansani matattara ce ko kuma magama wacce ake shiga da fita. Ana fatauci kowane iri, musamman ma fataucin makamai, a wuce da su cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, wasu a gangaro da su har cikin tarayyar Najeriya, wasu kuma a wuce da su sai Sudan. Abin da ke faruwa cikin arewacin ƙasar mu ta Nijar gwaggoriyo ne da neman mallakar wani burtali inda ake shiga da fita da ake kira da suna Salvador. Babu irin fataucin da ba a yi a wannan yanki. Neman mallakar wannan wuri yana daga cikin abin da ke sa ana gafafatawa tsakanin waɗanga ƙungiyoyin tawaye Katiba Sisankat da ke da goyon bayan Marshal Haftar da kuma Révolutionnaires du Sud da ke da goyon bayan gwamnatin riƙon ƙwarya ta Tripoli. To ko baya ga waɗannan jigajigai, akwai kuma wasu mayya-mayyan ƙasashe da ake ganin cewa suna ga ɗarme ma ɓangarorin gindi. To marmakin Cani ya hito yana ta yin ɓaɓatun da ba ya da amfani ko musƙala zaratun. To ai kamata ya yi ya hito ya bayyana ma 'ya'yan Nijar menene gaskiyar abin da ke faruwa a wannan yanki da aka maida wani dandali na fafatawa da kuma fatauci kowane iri. Ko baya ga wannan tsayayya da ke faruwa cikin arewacin ƙasar mu ta Nijar, wata sabuwar takaddama tana shirin muskewa sakamakon kiran da hukumomin riƙon ƙwarya na ƙasar Libya da ke can Tripoli suka yi ma jakadan ƙasar mu ta Nijar ta hanyar miƙa mai wata wasiƙa sakamakon abin da suka kira ramuwar gayya da suke shirin yi a dalilin cewar da suka yi Cani da shi da kwambaganin shi sun miƙa wasu mutane biyu 'yan asalin ƙasar Libya Ga hannun ƙungiyar aware da ke ƙarƙashin jagorancin Marshal Haftar. Waɗannan mutane biyu, idan ba a manta ba, tun watannin baya aka kama su wajejen Tasker sakamakon zawwar da suke yi cikin ƙasar mu ta Nijar suna yin farauta. Mutanen sun haɗa da Bekar Aldin da kuma wanda ake kira da suna Alkalal. Ɗaya ɗan asalin kudancin ƙasar Libya ne, ɗayan kuma ɗan asalin yammacin ƙasar Libya ne. Hukumomin riƙon ƙwaryar Tripoli sun yi barazanar cewa za su yi ramuwar gayya a kan dukkan wasu muradun ƙasar mu ta.